Ba zan bar shi ba, kashi na 8. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bilin gero, bili gero. Shi kenan. Daga haka ya juya zai fice daga ɗakin ɗin. Malika ta yi saurin bin shi ta rungumo shi ta baya tare da faɗin, "My man, kai haƙuri, zan kiyaye, kaji." A littafi da ya gabata, wato Ba zan bar shi ba kashi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu ga mu cikin kashi na 8 ɗin. Za mu ci gaba da labarin mu cikin littafin Ba zan bar shi ba kashi na 8, wadda ya samu rubutowa daga Bili Gero, Bilin Gero. My man, kai haƙuri. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya juyo tare da rungumar ta inda ya ce, "Malika, ina matuƙar ɗaukar ta a matsayin baiwa ne, ba matata ba, amma kike alaƙanta ni da ita a matsayin matata. Malika, da kin san baƙin cikin da nake ji da hakan, da ko da kuskure ba za ki ambace ta a matsayin matata ba. Kai haƙuri my man, ba zan sake ba." In shafan fuskanta ya tare da faɗin, kenan ya wuce, mu je mu haɗa kayan mu ko. Murmushi ta sakar masa ta ja hannun shi suka nufi wardrobe. A gefen Rayyana kuwa ta gama gyara mishi ɗakin shi tsaf, don dama ba wani datti ne ɗakin yayi ba. Da za ta fita ne idon ta ya hango mata wani hoto na Muhammad su uku, wato shi da abokan haihuwarsa. Kamar yadda aka faɗa mata su ɗin ‘yan uku ne, sai kuma a jiya da ta gansu a haɗe su uku, inda ta fahimci akwai rubutun da aka yi a hoton kamar fulawa. Sai ka kula da kyau za ka fahimci rubutun. Allah sarki. Sai da ta lura da kyau da kyau ta ga abin da aka rubuta, Aminullah Amir Amil shine a rubuce ta ƙasan kowane sunansu. Shafa rubutun ta shiga yi saboda ba ƙaramin kyau ya mata ba, yayin da ta fara kallon fiskokinsu cike da son gano waye daga cikinsu kuma meye bambancin su. Muhammad ya shigo rungume da Malika, sun shigo ɗakin kenan. Malika na ganin abin da Rayyanat ke yi ta yi saurin ɗagowa daga jikin man ta ce, "Kaga 'yar iskan nan, hoton ka fa take kallo, shine har da wani shafawa." Ta je fu ta fisge hoton da tare da kife Rayyanat da mari ta ce, "Kare ke da aka sa ki gyaran ɗaki, menene ya kai ki ga taɓa hoton mijina, 'yar iska kawai tambaɗaɗɗiya da ke? Ki gaya mini ko in ƙara miki wani marin yanzu." Muhammad ya zo gun Rayyanat wacce ta dafe kuncinta ya ce cikin kakkausar murya, "Dan ubanki, aikin da na sa ki kenan, ko kuma ni sa'anki ne da zaki ɗauki hoton mu kina kallo? To bara ki ji, daga yau duk lokacin da na saki aiki na ga saɓanin haka, ubanki da ke lahira sai ya fi ki jin daɗi." Da sauri ta ɗago da idonta da suka sauya suka yi ja, wadda suka ciko da ƙwalla, take kallon shi cikin wani irin yanayi. Tsawa Muhammad ya daka mata mai mugun firgitarwa tare da faɗin, "Get out." Da sauri Rayyana ta tafi har tana haɗawa da gudu ta je ɗaki ta yi rubda ciki kan gado ta faɗa haɗi da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Ta yaya zan bar shi bayan shi ne silar raba ni da farin ciki na, shi ne silar zuwa na birni, har ma na haɗu da ƙaddararren auren da nake ganin wulaƙanci haka? Lallai idan Muhammad ya kasance shi ne wanda ya kashe min mahaifina cikin su ukun nan, fansar da zan ɗauka a kan shi mai munin gaske ce. Allah sarki, yaya, yaya Anwar, na san da kana raye da hakan bata faru da ni ba, da ka bi min haƙƙina ba tare da na aiwatar da abin da bai dace ba. Tana magana ne a zuciyarta yayin da take ci gaba da kuka mai cin rai. Tana cikin hakan mami ta shigo ɗakin. Rayyana ta saurin share hawayenta, wasu suka sake zubowa daidai inda mami ta hauro gadon ɗauke da ledodi a hannunta. Ta kalli Rayyana ta ce, "Waye da ke kike kuka?" Share hawayenta ta ce, "Ba wadda ya dake ni." "Amma kuma kike kuka? Ko wani ne bai da lafiya? Dan na ga yau da muka je asibiti ni da yaya Nasir duba wani yaya Munir abokin yaya Man, ummansa sai kuka take yi saboda ko magana baya yi, an ce ma wai sai an kai shi waje ko zai samu lafiyan ma." Wasu hawaye suka sake zubo man Rayyanat. "Ya Munir yayan su Safiya?" "Eh anti." "Ashe ma kin san shi?" Kuka ta fara yi mara sauti. Mami ta ce, "Anti, Umma fa ta ce mini ba kuka ake wa mara lafiya ba, addu'a ne, kin ji? Anti, ki daina kuka, ki masa addu'a." Haɗe kai da gwiwa ta yi tana ci gaba da kuka. Mami ta dafa ta tare da faɗin, "Anti, addu'a fa za ki masa ba kuka ba. Ni ma da nake yar ƙarama ban masa kuka ba, sai cewa ne Allah ba shi lafiya." "Na ji mami, zan masa addu'a, zan masa addu'a nema." Ta faɗi haka ne yayin da ta ɗago tana share hawayenta. Mami ta jawo ledodin da ta shigo da su guda biyu ta ce, "Anti, ya Nasir ne ya saya mana chocolate ne da ni da ke, ga ledar ki, ga nawa." Ta karɓa ɗaya ledar ɗin ta ɗora kan gefen durowa. Mami ko sai kallon idonta take da suka yi za ta ce, "Anti, yaji ne ya shiga idonki?"
Da na samu kina kuka? Girgiza kanta kawai ta yi mata, sannan ta ce, tashi mu yi sallah azahar, sai mu yi wa yaya Munir addu'a ko? To anti, daga nan sai mu roƙi Allah ya sa mu ‘'yan aljanna ne ko mu je aljanna mu ci kayan daɗi. Rayyana ta ɗan yi murmushi, ta ja hannun mami suka nufi bathroom tare da ɗauro alwala, saboda haka in za su yi alwala tare suke shiga, inda Rayyana ke koya wa mami. Wani lokaci sai ta fara shiga, in ta kama ruwa sannan ta kira ta ta shigo. To bayan sun gammala ne suka zo suka yi sallah. Mami ta ɗauko ledar cakulet ta ce, anti, zan je na kai wa anti amarya cakulet ta ce. Rayyana ta ce, to ba damuwa, sai kin dawo ko? Ba da jimawa ba ta dawo tana cin cakulet, ta ce, anti, ƙofar anti amarya a rufe take, ina ga ta fita ne, na bari sai gobe na kai mata ko? Amsar da Rayyana ta bata kenan, saboda tunanin rashin lafiyar Munir da take. Washe gari da safe ko breakfast ba su yi ba, mami ta jawo ledar chocolate ɗin ta fita, wai za ta kai wa anti amarya ta ɗiba. Fitar ta ke da wuya kawai ta ji kukan mami ta fito ta dawo da kuka. Ta fito har tana haɗawa da gudu, tana isowa falo ta haɗu da Muhammad, shi ma ya fito saboda jin kukan mami da inda ta je da gudu jikin Rayyana cikin kuka da take ta nuna Malika, inda ya ce da Malika, me ta miki? Shaye da toka ta ce, sanin kanka ne fa ƙanwan nan taka bakin tsiya ne da ita. Ta zo ta same ina bacci, ta kawo mini ledar chocolate kawai wai na ɗiba, na ce mata bana so, ta bi ta ishe ni da wani surutu wai dole sai na ɗiba, shine ne kuma na mare ta. Jiki a sanye ya kalli mami wacce bakinta ke fidda jini, ya jawo hannunta ya sa mata tishu ya goge mata jinin, sannan ya ce, ki daina takurawa anti amarya idan tana bacci, kin ji? Cikin rawar muryar kuka ta ce, Allah yaya, ƙarya take, ba bacci take ba. Malika ta dalla mata harara ta ce, don ubanki ne ke ƙarya? A fusace ɗago ce, Malika, to ki iya wa harshenki, ƙanwata kike zagin ubanta? To amma baka jin me take cewa ne? In dai zagin ubana kike buƙata, to ai sai ki fito kai tsaye ki zage ni. Amma dai kuma ka san in zagin uba ne a kanka na koya ko? Tsaki ya ja inda ya juya ya kalli Rayyana da wacce yake gani kamar duk laifinta ne, ya ce, malama, ki ja ta ku tafi. Kallon shi ta yi inda ta ɗauki mami tare da share hawayen da ya zubo mata, ta ce, Allah zai saka mata akan duk wani azzalumi. Malika ta ce, jar uban nan ni kike gaya wa magana kenan? Ta tafi za ta kai wa Rayyana duka, Muhammad ya jawo ta tare da cewa, ki bari zan ɗau mataki. Nan ya tafi da ita, masifa take tana sirfa musu zagi har suka shige ɓangaren su. Ta ce baki Rayyana ta yi shiru ta dube ta wadda ta ɗauke ta wuce ɗauke da mami. Da daddare inda ya shigo ɗakin ya samu Rayyana da mami sun yi filo, wai suna pillow fight. Dariya suke suna kallon junansu, inda har Rayyana ta yi nasara da filon mami, inda ya ƙwace ya faɗi ƙasa. Rayyana ta tashi da dariya tana mata gwalo tare da faɗin, na cinye ki, na cinye ki. Cikin shagwaɓa mami ta turo baki ta washe baki tare da tashi da sauri ta buɗe wardrobe ta ɗauko ƙatuwar tedinta wadda ta sa Rayyana na tsoron shi, inda ta yo kanta a guje za ta liƙa mata. Ai kuwa ganinta da ta hakan kuwa bata san ya aka yi ba, kawai ta rufe ido ta kwasa da gudu za ta bar ɗaki, sai zai ta yi ta faɗa jikin mutum, nan ta sa wani irin ihu ta zube baki ɗaya a jikin man. To takaitacce kenan, muna nan a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 8. Tsaki ya ja tare da ture ta daga jikin shi, sai da ta faɗi ƙasa. Kan ta kai ƙasan ya tarbo ta, domin sai a lokacin ya fahimci su ma ta yi. Ya kwantar da ita a ƙasan tiles, inda mami ta jefar da teddy ta zo da gudu gunta, ta sake ido tana kallon ta da take kwance. Ya ce, maza ki je ki ɓoye tedin nan ki ɗebo mai ruwa. Inda ta je ta mai da shi, sannan ta kawo masa ruwa ya karɓa ya shiga yayyafa mata a fuska. A firgice ta tashi tare da ihu tana faɗin, mami, ki daina leƙa min wannan abin, ba na so don Allah. Ta ƙarishe maganar ta kamar ƙaramar yarinyar da za ta yi kuka. Wacce sai a lokacin ta kula da Muhammad, da lokacin da ta ci karo da shi ta ɗauka ta yi ma aka sa mata, shi yasa ta ƙara firgicewa har ya kai ta ga suma. Mami ne ta zo dab da ita tana kallon Rayyana da wacce ta zauna Ta haɗa kai da gwiwa, jikinta sai rawan tsoro yake. Ta dafa ta sannan ta ce, "Ki yi haƙuri anti, ba zan ƙara sa miki ba." Kafin Rayyana ta ce komai, Muhammad ya ce da Mami, "Ɗauko min tedin, zan je da shi ɗakina. Idan kin buƙata sai ki je ɗakina ki yi wasan ki a can." Mami ta gyaɗa kanta tare da tashi ta ɗauko masa ta bashi, ya karɓa tare da dukawa zai ɗauki agogonsa da ya faɗi kusa da Rayyanat. Daidai nan da ta ɗago fuskanta, idon ta cike da ƙwalla, ganin tedi a hannun shi yasa ta yi saurin matsawa tare da tura masa agogonsa, wadda ta fahimci abin da zai ɗauka kenan. Sai da ya kalle ta sannan ya ɗauki agogonsa ya fice. Mami ne ta zo jiki a sanye gun Rayyana ta ce, "Anti, ki yi haƙuri don Allah." "Kin haƙura ko?" Gyaɗa mata kai ta yi tare da share hawayen da suka zubo mata, sannan ta yi murmushi ta ce, "Babu komai, ya wuce, kar ki damu." Daga haka ta tashi suka yi shirin kwanciya suka kwanta. A ɓangaren Muhammad kuwa, ɓangaren sa ya nufa, yana shiga ya jefar da tedin akan sofa, inda ya je ya kwanta kan doguwar kujera tare da ciro wayarsa a aljihu ya fara latse-latse. A daidai lokacin da Malika ta shigo ɗakin kenan cikin rigarta na bacci, wadda da shi da babu duk ɗaya. Kusa da shi ta je ta kwanta tare da kallon abin da yake a waya. Ta kalli fuskar shi ta ce, "Maiman, ashe kana game?" Ya ce, "In ta min daɗi ba." Ta mirgino jikinsa tare da kai hannunta ta shafo sajensa ta ce, "Maiman, ni fa ban gane ba, har mun shigo cikin sati na biyu da aure amma ban ji kana zancen zuwa honeymoon ba." Ya ce, "Malika kenan, ni da nake son komawa aiki ne kike min zancen wani honeymoon?" Bata fuska ta yi tare da kallon shi ta ce, "Babu wani nan, gaskiya ni sai mun je honeymoon tun da ba fina aka yi ba. Shikenan, za mu je." Kiss ta bashi tare da faɗin, "Thank you." Murmushi ya yi ya ci gaba da abin da yake yi. Nan Malika ta fara ƙoƙarin hana shi game ɗin nan, wasu sababbin abubuwa take mishi a jiki, sai da ta kai ga ta ƙwace wayar tana ƙoƙarin haɗa bakin su, ya kau da kansa gefe sannan ya koma kallonta saboda boturar rigarsa da take ɓallewa. Ya yi ko hannunta ya ce, "Malika, wai tukunna ke baki gajiya ne? Yaushe ma muka rabu?" "To my man, kai ɗin ne ai na daban ne, bana gajiya da kai." Ta ƙarishe maganan ta haɗi da kashe mai ido ɗaya, sannan ya ce, "To ni kan gaskiya mun haƙura mu yi bacci sai gobe, don yanzu na gaji." Bata fuska ta ita ce, "Gaskiya ni kuma ina cikin buƙata." Ya salam, abin da ya faɗa kenan a ransa, har ga Allah baya son yawan lalubo shi da take. Wannan wata irin mace ce, tun auren su bata taɓa barin shi ba daidai da rana ɗaya a cikin sati biyun nan. Ya ce, "Ok, ina zuwa." Tashi ya fita, sai gashi ya dawo ɗauke da fresh milk da kofi. Ya kalle ta da murmushi ya ce, "To bara mu sha tukunna." Bai jira amsar ta bai tsiyaya mata fresh milk ya bata. Ta shanye kofi guda ta tashi, bai ko fara shanye shan wacce ya zuba ba ma. Inda ya karɓi nata kofin ya ƙara mata. Ta girgiza kai tare da matsowa kusa da shi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Daga nan ta yi bacci, don dama maganin bacci ya zuba mata don ya huta da jarabarta. Bayan kwana 3 da faruwar haka zuwa honeymoon ɗinsu dai ya tashi, domin har ma gobe za su tafi, wadda ya sa tun safe kai Malika gidan iyayenta don ta masu bankwana. Rayyana dai bata san abin da ake yi ba. Sai dai da safe Muhammad yana shigowa ɓangaren ta ya jama musu breakfast, ita kuma koko yake ya kawo mata nata. In ban da gaisuwa ba abin da ke haɗa su. A zaune suke ita da Mami a ɗaki akan bed, tana koyar da ita karatun Ƙur'ani mai girma. Ya shigo ya same su, tana haɗa ido da shi ta kau da kai, amma dai kallonta yake, sai ma cewa da yake, "Taso ke da Mami za mu fita." Daga haka ya jawo ya juya ya tafiyarsa. Da gudu ta tashi tana jin daɗi. Lokacin da Rayyana ta zo harabar gida ta samu har ma sun shiga mota, ita kaɗai suke jira, ta je ta shige motar ita ma. Ba su zarce ko ina ba sai family house ɗin su. Mami da gudu ta je zuwa ɓangaren su Muhammad, inda ya nufi nasu ɓangaren shi da Rayyanat. Suna shiga falo kuwa suka samu Abba a zaune. Ya durƙusa ta gaishe da Abba da ladabi, ya amsa mata cikin sakin fuska da jin daɗi. Bayan sun zauna ne da Muhammad sannan Abba ya ce, "Ni ne na ce ya zo mini da ke akan wani rashin adalci da na ji yana shirin yi, da na masa magana ya ce ke baki buƙaci haka ba." Rayana ta kalli Abba don bata gane inda zancen sa ya dosa ba. Abba ya ce, "Batun zuwan su honeymoon ne da Malika, shin kin san da maganan ne?" Rayana da bata san menene honeymoon ba, kawai dai abin da ta fahimta wani guri za su je, da rashin zuwan su da zuwan su duk ɗaya ne a gurinta, ta ce, "Eh, to me yasa ba za ki bi su ba? Kuma shi ne ya hana ki ko menene?" "A'a Abba, kawai dai ina son komawa Islamiyya ne." Ya kalle Muhammad ya ce, "To kaji, ita wancan ɗin honeymoon ta buƙaci zuwa, ita kuma wannan Islamiyya take buƙatar komawa, sai a yi adalci tsakaninsu." "Insha Allahu Abba, zan yi." Nan ya tashi ya fita. Rayyana ta tashi za ta haura sama.
Don gaida hajiyar su. Muhammad ya ce, "Ba ta nan, ta fita. Ku yi tafiyan ku abin ku, ku koma gida." Ta ce, "To." Ta juya ta fice. Daidai lokacin da Muhammad ya fito, inda ta fito ta same shi a jingine a jikin mota yana jiran fitowar ta. Bata nufo gun shi ba sai ma ɓangaren su Saliha da ta nufa. Ya ce, "Ina kuma zaki je?" "Zan je na gaida mama ne." Daga haka bata jira amsar shi ba ta yi tafiyanta. Bata jima ba ta fito ita kaɗai ba tare da mami ba, don dama tun a cikin mota da suna kan hanyar zuwa ta ce idan sun zo sai da daddare za ta koma. Tafiya suke kan hanya, babu wanda ya ce wani abu. Rayyana ta ce, "Gidan inna fa?" Kallonta kawai yayi ba tare da ya ce komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa har suka je gida. Da daddare ta fito daga wanka, ya shigo ɗakin ta riƙe da hannun mami, inda ya same ta da ƙaton hijabi kamar yadda ta saba. Basilin ta ɗauko ta je kan gado tana shafawa. Ya tsaya a bakin ƙofa, mami ta je da gudu gun Rayyanat. Ya juya ya bar ɗaki yana mai jin yadda mami ta fara cika ta da surutu. Washe gari tun da ya dawo daga masallaci sallar asuba, ya je ɗakin inda ya samu duk bacci suke ita da mami har lokacin. Kasancewar fashin sallah da take yasa bata tashi sallan asuba ba. Ba ta da nauyin bacci ko kaɗan, shi yasa ta ji lokacin da ya shigo. Yana jin yadda sautin addu'ar tashi daga bacci ke fita daga bakinta a hankali. Sannan ta tashi zaune haɗi da blanket ɗin da ke jikinta, wacce still tana sanye da hijabinta. Bayan ta ja ne ya gani. Ta amsa masa sallama tare da haɗa kanta da gwiwa tana mishi ina kwana. Ya amsa ba yabo ba fallasa, ya juya bai ce komai ba. Hakan ya sa ta koma ta kwanta. Lokacin da ya koma ɗakin shi, Malika na kwance, ko tashi bata yi ba sai bacci take, bayan irin tashin da ba irin tashin da bai mata ba kan ya tafi masallaci. Ya kalli inda take kwance, ba ta da maraba da tsaraici saboda baki ɗaya abin rufuwanta kaɗan ya saura ya sauko daga jikinta. Ya ja tsaki sannan ya fara tashinta. Da ƙyar ya samu ta tashi saboda baƙin bacci da ita da take da shi. Maimakon ta tashi sai ya ga gyara kwanciya ta ƙara. Cike da takaici ya ce, "Duk in kika kuskura kika koma bacci, wallahi ba za a yi tafiyan nan ba." A firgice ta tashi ta miƙe haɗi da hamma ta ce, "Wayyo Allah maman, bacci bai ishe ni ba fa." Komai bai ce mata komai ba don duk ta gama cika shi da takaici. Ganin babu komai a jikinta, ko kunya babu, sai wani miƙa take a gaban shi. Ta tashi ta nufi bathroom ba tare da ta yafa komai a jikinta ba. Da ƙarfe 9 Muhammad ya je ɗakin Rayyana cikin shiri tsaf, sai kamshi ke tashi a jikin shi. Ya same ta a zaune da breakfast a gabanta, ya ce, "Mami fa?" "Tana bayi." "Ok, to za mu tafi." Kallon shi kawai ta ce, "To mu kuma za mu koma gidan inna kenan ko? Zancen komawa ta islamiyan kuma ba zancen islamiyar ki babu." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma dai ba haka muka yi da kai a gun Abba ba." Mugun kallo ya watsa mata ya ce sa kai zai fita. Ta yi saurin tashi ta bi shi, wadda ya sa ya dakata. Ta ce, "Ba zan iya kwana da gani sai mami a gidan nan ba." Ya ce, "Wannan kuma ya rage naki." Ya fice haka ta bi sake bin shi, ya daka mata tsawa ya ce, "In kika yi gigin sake sa kafar ki daga nan inda na sa kafata kuwa, sai na mare ki." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri don Allah, da mu tafi gidan inna ko kuma zan koma islamiya na, don wallahi na sa raina a islamiyan nan." "To ai sai ki cire ranki tunda ba gidanku ba ne da za ki je ki yi abin da kika ga dama." Sautin kukanta ne ya soma fitowa, tana hana fitowar hakan ɗin. Ta koma ta zauna tana jin mami za ta fito ne, ta saurin share hawayenta yayin da mami ta fito tare da faɗin, "Gufra na ya Allah." Ta washe baki tare da faɗin, "Haka ne kuwa, haka ne ko anti?" Rayyana ta ƙirƙiro murmushi tare da gyaɗa mata kai, sannan ta kai dubanta ga Muhammad da har lokacin yake tsaye bai fita ba. Mami ta je gurin shi da gudu, ya ja ta suka wuce. Ta kai awa 1 kafin ta dawo, wacce ta dawo ɗauke da kayan wasa. Kayan wasanta kala-kala ta dawo da su. Kan gado ta je tana faɗin, "Anti, yaya ne ya saya min kayan wasa, ya ce na je ne ta wasa har su dawo, wai ba za su jima ba." Rayyana ta ce, "To shikenan, zo ki ci abinci." "A'a anti, sai da na yi breakfast kafin na je na raka su yaya airport." Rayyana wadda bata san me hakan ba ta wasar da zancen. Can mami ta ce, "La anti, na manta, ya Nasir yana falo fa yana jiran ki, wai ki je." Lokacin da Rayyana ta je ta same shi a zaune, cikin ladabi ta gaishe shi, ya amsa ba yabo ba fallasa, ya ce, "Da akwai abin da kike da buƙata ne?" Ta gyaɗa masa kai tare da faɗin, "Eh akwai." "To me kenan?" "Ina son komawa gidan inna da zama zuwa lokacin da za su dawo, sannan ina son na koma islamiya." "Me yasa kike son komawa gidan inna?" "Bana jin za mu iya zama a gidan nan daga ni sai mami har mu iya bacci. Gidan nan ya mana girma sosai." "To Rayyanat, in dai wannan ne mai sauƙi ne, zaki saba da haka, da sannu zaki saba. Kuma idan wani abin kike tunanin zai faru, Akwai masu tsaro sosai a gidan nan, da yardan Allah ba abin da zai faru. Ta gyaɗa masa kai sannan ya ce, zancen Islamiyya, gobe da yardan Allah cikin unguwar nan zan nema miki Islamiyya na matan aure. To na gode ya Nasir. Sai me kike da buƙata? Babu komai, bana bukatan komai. To ga wannan ki riƙe a hannunki. A'a yaya, ka bar su. Na gode, ina da kuɗi a hannuna wadda inna ta bani. Murmushi kawai ya ajiye mata kuɗin akan center table ya tashi ya tafi. Ta ce, na gode sosai. Ta ɗauki kuɗin ta juya cike da jin daɗi za ta koma Islamiyya. Nasir ya fita cike da mamakin Muhammad da zai iya tafiya bai bar wa matarsa komai ba. Da daddare kuwa ta cire duk wani tsoro a ranta, nan suka yi bacci ita da mami. Washe gari da kanta ta je kicin ta yi musu breakfast saboda inin jiya bata ga kuku ko ɗaya a gidan ba, bai kawo musu abinci ba. Ƙarfe 8 a falo suke zaune su biyu suna kallo na kallon Tom and Jerry. Nasir ne ya shigo da sallamarsa, bayan sun gaisa ya bata leda ya ce, hijabin makarantar ne a ciki, da ƙarfe 2 ake zuwa, ƙarfe 4 ake dawowa. Makarantar tana bayan gidan nan, babu nisa. Gobe zan zo in kai ki da kaina don ki ga makarantar. Godiya ta masa sosai, ta ji daɗi. Haka aka yi. Washe gari kuwa ya zo ya kai ta Islamiyya inda ya mami ko ya kai ta gida. Tun daga wannan ranar shi yake kai ta ya da ita. To tun da ta saba ta gane kuma ita take kai kanta ta dawo da kanta, sai ƙarfe 5 ake maido mata da mami gida. Yayin da Muhammad kusan sati 3 suka yi a yawon honeymoon ɗinsu, Rayyanat kuwa ta maida hankalinta a islamiyarta, kuma rashin kuku bai kawo mata komai na matsala ba. Ƙarfe 1:30 take gama musu abincinsu na rana su ci ita da mami. Kafin kuma ƙarfe 2 Nasir yake zuwa ya kai mami gida. Rayyana ta je Islamiyya a kan lokaci, idan kuma ta dawo ƙarfe 4 za ta yi komai nata da sallah da duk wani abu na ɗora abincin girkin dare, duk abin da ta yi ra'ayin dafawa akwai shi a gidan. Matsalar ta ɗaya ita ce kewar inna da ke damunta. Ranar kuwa wata ranar Asabar ne, ta dawo daga Islamiyya da wata ƙawarta da suka shigo gidan, kowa cikin niƙabi da hijab har ƙasa da safarsu. A harabar gidan ta haɗu da Malika da Muhammad wadda saukar su kenan. Gaban Rayyana ta yi mugun faɗuwa saboda tunanin abin da zai biyo baya ita da Muhammad idan ya ga ta koma Islamiyya ba da saninsa ba. Hakan ya sa ko gaishe shi ta ƙi, sai da ya balbale ta da masifa a gaban ƙawarta. Da shi har Malika kallonta suke har suka shige, kallonsu suke kai har suka shige. Malika ta kalli Muhammad ta taɓe baki ta ce, Maiman, lokaci yayi da zaka gargaɗi wannan yarinya fa, jifa har da wani kwashe-kwashe take maka. Muhammad ya ce, zan yi maganin ta ai, ni sa'anta ne, kuma gidan nawa ne. An gaya mata gidan ƙawaye ne da za ta dinga shigo min da su, abin da suka ga dama za su yi. Raina ka ta yi ai wallahi, in dai ba haka ba sai ka ce wani wadda take zaman kanta za ta je tana wani jajube jajube. Su Rayyanat kuwa sun shige ɗaki, gabanta na dukan uku uku. Bin bayanta suka wuce, bayan sun wuce sun shigo tare ne. Bayan ɗaki ta je inda ta yi fitsari ta fito ta ce ma Rayyanat, ni kuwa Rayyanat, ba mai gidanki ba ne ya dawo? Rayyanat ta ce, shi ne mana. Ikon Allah, shi ne kika yi kamar baki san shi ba Rayyanat? Haba dan Allah. Yayin da 'yar makarantar tasu bata ce komai ba ta fita haɗe da bayan ta mata godiya ta fice ne nan suka sauko ƙasa ta haɗu da Muhammad ta gaida shi ya amsa ba yabo ba fallasa, sannan ya wuce ɗakin Rayyanat wacce ya same ta ta cire niƙabinta tana haɗa ido da shi ta sha mai toka. Fuskarsa ta mau yake cewa, wace ce kika shigo mini da ita cikin gida? Ta ce, ƙawata ce mana. To a wani dalili za ta shigo mini gida? Larura. Abinda ta ce masa kenan ta kama hanyar zuwa banɗaki, shi ma bai sake ce mata komai ba ya ficewarsa. Fasa shiga banɗakin ta idan dama tsoron kar ya dake ta ne sa ta yi niyyar shiga banɗakin. Shi ya sa ma ta yi mamakin ganin ya fita bai mata faɗan nan nasa ba, yayin da ita kuma ta fito. To me yasa hakan? Oho. Da daddare ne ya dawo daga masallaci sallar isha ya tafi ɗakin Malika ya same ta kwance tana waya ne. Ta yi saurin katse wayar ta tashi ta tarbe shi cikin kisisina da kisa ta ce, ya aka yi mama, ko wannan abar ce ta kai ma ko ina, domin na ga fuskar ka kamar ba annuri. Ya ce, yunwa ce nake ji, na rasa ina ɗan iskan kokun nan ya shiga, a ce tun ɗazun da muka dawo bai kawo mana abinci ba, kuma yanzu babu alamar za a kawo har yanzu.
To, no, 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 I'm sorry my man, ai baya nan, ina ya je? Ni ce na sallame shi da za mu tafi honeymoon. Da sauri ya kalle ta sannan ya ce, me yasa? To me zai zauna ya yi tun da ba mana? Me kike haka Malika? Mami kuma fa? Na ga fa a gabana ka damƙa kulawar mami a gun yayanta Nasir, kuma dai ka san komai da take buƙata. Nasir ba baƙonta ba ne, za ta gaya mai kuma zai mata, tun da dai baka bashi, tun da dai ko baka bashi kulawarta ba dole zai kula da ita tun da ƙanwarsa ce. Kuma ai tun lokacin da muka yi tafiyar nan kullum a gida mami take ini, ko ba haka na ji kana waya da Nasir ɗin ba? Na ji. Kira shi kukun ya zo ya dafa mana abin da za mu ci a daren nan. Ni ina da buƙatar na ci abinci kan na kwanta, my man, amma zan so dai na roƙe ka wani abu. To faɗa, ina jinki. Ina so ne na je gida yanzu ƙarfe 10 zan, ayya, ƙarfe 10 zan dawo, ka yi haƙuri. Ya shafo cikinta tare da faɗin, ki bari idan kin ci abinci sai ki je, ko lokacin zai tafi, kuma idan na je gida to ai zan ci abinci a can. Shikenan, ki kira min kukun ya zo ya dafa mini abinci na tukunna. Ok, ta amsa da shi ya fita. Yana nan a kwance a ɗaki, ta shigo cikin shirin ƙananan kaya, ta ɗaura after dress a kai, sai ƙamshi take. Kallonta yake har ta ƙariso inda yake kwance a kan sofa. Ta duka dab da shi cike da murmushi a fuskanta, ta kai bakinta kan nashi ta haɗa, inda ta kai minti guda kan ta zare bakinta ta masa ta fara faɗin, "Your food is ready, ka je ka ci, then ni zan tafi." Ya yi murmushi ce, "Ok, to ki gaishe da su mama za su ji." Ta fice. Muhammad inda ya fito ya zo dining ya zauna ya fara cin abinci kenan, sai kuma ya nufi ɗakin Rayyanat kai tsaye. Tana ganin shi, hakan bai hana ta saurin ɓoye littafinta na Islamiyya ba wadda ta fitar tana dubawa. Ta kalle shi kamar mara gaskiya ga hannayenta da ke baya tana ƙara ɓoye littafinta. Shaye da toka ya ce, "Lafiyarki kuwa?" Ta yi saurin cewa, "Lafiya, babu komai." Ya ƙara murtuƙe fuskansa ya ce, Ba ma nan ba, a ina kuke samun abin da kuke ci ke da mami?" Ta ce, "Abinci nake dafa mana man kullum." "To a ina mami take yanzu?" "Tana gida, har yanzu bata dawo ba." "To shikenan, ki sani daga yau kar na ƙara ganin kucakar kafankin nan a kicin. Ta gyaɗa masa kai, shi kuma ya juya ya fita. Sai kawai ya haɗu da mami tana maƙalƙale shi da murmushin ganin shi. Washe gari da ƙarfe 2 Rayyana ta yi shirinta na Islamiyya, ta fito cike da tunanin yadda za ta kaya da shi idan ya ganta. Daidai lokacin da ta fito bakin gate ɗin gidan ne suka yi kicibis da shi zai kunno hancin motar cikin gida. Yana ganin ta ya fasa shiga gidan, sai ya tsaida motar ya fito. Daidai lokacin da Rayyana take ji kamar ta kwasa a guje, sai da ta tsaya ya ƙariso dab da ita har tana jin ƙamshin turarensa. Baya ta ja da sauri tare da faɗin, "Kai haƙuri, ka bar ni in ci gaba da zuwa islamiyyar nan." Tsaki ya ja tare da cewa, "Ba wannan ne abin da nake son sani ba. Kin gyara min ɗakina ko kuma haka kika bar shi?" "Wani ɗakin ka kuma? Ban gane wani ɗaki na ba. Kina nufin mami bata gaya miki saƙona tun da safe ba?" "A'a, ni mami bata ce min komai ba. Yanzu kuma gashi ai na gaya miki da kaina. To ki je ki gyara min ɗakina. Amma dai ba a yanzu ba ko? Dan ni gaskiya makaranta zan tafi yanzu kuwa." Rainin wayo kenan, in ba haka ba daga yau kin daina zuwa Islamiyya. Ta yaya ne ina faɗa kina faɗa? Tamkar za ta yi kuka ta yaya niƙabinta tana kallon shi ta ce, "Ka yi haƙuri, idan na dawo zan gyara maka." Ke, ta yaya ne ina magana kina magana? Hauka kike da Allah? Ko ma ciki ki je ki gyara min ɗakina, ba na son shirme. Ba fa jimawa muke yi ba, ƙarfe 4 muke tashi. So kike kenan na zauna har ƙarfe 4 ban shiga ɗakina ba, ko kuma so kike na shige ɗakina da datti? To ka je ɗakin matarka man ka zauna kafin na dawo na gyara maka ɗakinka. Kallonta ya yi ba tare da ya ce komai ba ya shigewarsa mota. Rayyana ta sauke niƙabinta ta kama hanyar Islamiyya. Daman abin da ta fahimta kenan da kallon da ya mata, yana nufin ta tafi. Muhammad na shiga gida ya faka motarsa ya nufi cikin gida. Bai zarce ko ina ba sai ɗakin Malika, inda ya tarar da ummanta ta zo suna tare. Bayan sun gaisa ne ya fito ya dawo falon ƙasa ya zauna yana jiran dawowar Rayyana. Ya ciro laptop ɗinsa yana aiki. Kuku ya kawo mai abinci, ya ce, "Bana buƙatar abinci yau, fruit nake buƙata. Idan na yi wani buƙatar abincin zan nemo ka." "Ok sir." Kukun ya kwashe abincin ya maida, yayin da duka duka nema nake cewar alhamdulillah.
A nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, wanda ya samu rubutowa daga Bili Gero, Bilin Gero.